Haɗa mawaƙa ne. Za a yi shawara a cikinsu kuma a ga wanne ne ya fi jajircewa a cikin mawaƙa, wanda mawaƙan daga ciki mafi yawa daga cikinmu suka yarda da shi, suka yarda da yanayin shi. Kenan kaga za a iya ba shi shugaban asusu kuma a kawo shawarwari a ji ta ya ne asusunmu zai bunƙasa mu ma. Ta ya ne za mu yi mu bunƙasa asusu. Kenan kaga wannan sai bayan ana shirin buɗe asusu, bayan an gama wannan list ɗin da nake ce maka ko na musan adadin mawaƙa nawa ne, kenan za a yi shawara a ji ta ya ne za a yi yadda wannan asusu zai ɗore. Wannan dai yanzu tukun sai mun gama wannan.
Idan na fahimce ka, kuna kan hanyar jayo hankalin al'umma ne domin su samu su shigo wannan tafiya. To ya wannan tafiya take? Wannan tafiya tana da rajista ne da shugabannin ƙasar Nijar ko kuma a'a a yanzu ake nema a sama mata rajista a cikin ƙasar Nijar?
A lallai kam nake ce da kai wannan ƙungiya ko in ce group namu bai da rajista a cikin wannan ƙin Nijar. Amma mu ma kam muna iya bakin ƙoƙarinmu, muna tantancewa mu san cewa a'a, wannan mutumin asalin ɗan Nijar ne ko a'a shi kawai shi ma ya shigo ne wannan tahiya. Kenan ka gan ya shigo ne wannan tahiya, abin da zai iya mama a cikin wannan tahiya kawai shine ya ba mu shawara. In mun ga shawarar shi ta yi, za mu iya ɗauka ta mu yi amfani da ita. In kuma ɗan ƙasa ne Nijar, zai iya ba mu shawara yadda za mu yi mu kawo ci gaba cikin ƙasarmu Nijar, kuma shi ma za mu ba shi shawara ta yadda zai yi ya ƙara wa mutane himma akan wannan tahiya tamu. Dan kam yanzu ne muke tallan wannan group namu na WhatsApp. In sha Allahu wataran zai kai ga reshe ne. Za a buɗe reshishshika zuwa gaba in Allah ya yarda a cikin wannan tahiya tamu.
To Malam Dawi, a cikin wannan tafiya na ji kun yi bayani akan cewa har da waɗanda suke koyon waƙa wanda ba su iya waƙa ba duk za a yi tafiya tare da su. Shin kuna ganin za ku iya tallafa musu domin su kai ga sun iya waƙa har su ma sun kai da an san su a cikin duniya? Shin ta ya za a yi ku tallafa ma wani wanda yake a cikin wannan tafiyar tamu wanda za a ce a yanzu ya taso, a yanzu kuma yake koyon, yake rarrafe wajen ganin ya ɗaga kansa? To ta ya za a yi wannan tafiyar ta iya tallafa ma wani a cikin wannan tafiyar tamu?
Eh, lallai kam wannan magana taka haka ne. Dan shi kam wannan tahiya tamu muna neman har wanda yake sha'awan yin yayi waƙa, sha'awan ma ka yi sha'awa ma ba ma ka fara ba. Ka yi sha'awan yin waƙa ma muna son ka a cikin wannan tahiya. Saboda mu ko ba mu baka gudummawa na kuɗi ba, za mu iya baka gudummawa mu ƙara ma ƙarfin gwiwa akan sana'arka. Kuma nan wannan tahiya tamu akwai mawaƙa da yawa zaƙaƙurai masu basira, masu aiki da basira sosai a cikin mu kam. Kenan kaga su ne za su ƙara ma ƙarfin gwiwa cewa a ƙasarka ko a cikin jihar ka ma akwai wani mawaƙi zaƙaƙuri wanda shi ma da koyon wannan da kake yi ya kai ga wannan matsayin nashi. To kenan kaga mu a nan ne za mu iya ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa a kan sana'ar shi ta waƙa. In yana ra'ayi zai iya shiga ƙungiya ta asusu wannan da muke so mu buɗe nan gaba in Allah ya yarda. Kenan kaga in kuma baya ra'ayin shiga ƙungiya zai iya zuwa ya yi duka abin da shi ne ya ga ya hiye mishi. Dan ba zai zo ya gaya mana cewa baya shiga ƙungiya ba. Abin da zuciyarsa ta raya mishi shi ne zai yi. In zai shiga ne zai zo ce mana zai shiga ƙungiya. In ba shiga ƙungiya zai yi ba kenan kaga ba zai zo ce mana zai shiga ko kuma in ya shiga ya ce zai fita ba.
A Malam Dawi, a wannan tafiya tamu ko in ce wannan tafiya ta haɗakar mawaƙan Nijar, shin da akwai wasu dokoki da kun ka shimfiɗa mata wanda idan mutum ya taka wannan doka za a iya samun matsala da shi, ko kuma a'a ba ku ɗora wasu dokoki ba, kuna shirin ɗora wasu dokoki, ko akwai wasu sharuɗɗa da kuka aza cewa ga sharaɗin da mutum zai bi domin ya yi tafiya da ku a cikin wannan tafiya, ko waɗanne dokoki ne kuka aza ma wannan tafiyar taku wanda kuke ganin a wannan dokoki su ne za a kiyaye, su ne wanda ba za a yi su ba, ga abubuwan da kuke so a yi, wannan dokokin su kuma ba kwa son a taka su a cikin wannan tafiya? Shin da akwai wannan dokokin ko kuma a'a ba ku aza su ba tukuna?
Lallai kam wannan dokoki muna da dokoki a yanzu ma a cikin wannan tafiya tamu. Muna da dokoki guda biyu. Ba a turo sitika a cikin wannan tafiya tamu, ƙa'idan group kenan. Amma wanda ya turo za a iya masa uzuri. Abu na biyu wanda ba a yin uzuri a kan shi shine duk lokacin da ka shigo gidan nan za ka iya turo mana hotonka, ka mana bayani kuma a kan shi da sunan Jihar da kake a cikin Nijar, ko ɗan Nijar ne kai ko ba ɗan Nijar ba ne kai. Kuma ka mana bayani a garinku a cikin jiha, kuma sai ka mana bayani da garinku, kuma a garinku a cikin jiha, kuma a ina ne garinku yake. Kenan kaga an san ka a fuska, an san garinku, kuma an tantance cewa kai ɗan Nijar ne ko kai ba ɗan Nijar ba ne. Amma akwai dokoki kuma wanda mu muna nan muna tsara su insha Allahu, don tahiya ce wadda za a yi wadda ba maza kuma ba mata, ko in ce ba yara, ba a rage kowa ba daga ciki. Tahiyar nan tamu abu ɗaya ne ba ta so, ba a sa matan aure a cikin wannan group ɗin. Amma in ta kama zawara, budurwa, tsohuwa, in dai mai kishin ƙasa ce Nijar, za ta iya hitowa ta yi bayani akan ko ta ba da shawara akan tahiyar da ake yi, za ta iya shiga wannan group. Amma ban da matan aure. Kuma a wannan group dokan da muke so mu kawo sabuwa wadda babu ita, amma insha Allah za mu kawo ta, ba a ɗaukar lamba daga cikin wannan group ɗin. A yi wata talla, ka tallata kanka ko ka tallata hajarka a cikin wannan group ɗin. A'a, sai dai in wani ya ga abin shi, abin da kake yi ya burge shi, shi ya ɗauki lambar ka. Kenan ka ga ko da an yi wani kasahin kun kwashe ba daidai ba, ba zai ce a'a cikin wannan group ɗin aka hudda lambar shi ba, shi ya hudda shi da kanshi ya ja ma kanshi.
Sannan kuma Malam Dawi, duk da cewa na ga lokaci yana haro mu, dama dai muna da minti 30 ne, kuma gashi har mun kai kusan awa guda. To alhamdulillah, na san dai za mu rufe da awa guda daidai. To amma kafin nan zan yi wasu 'yan tambayoyi guda biyu. Da fatan dai kana ji na.
A lallai kam nake ce da kai ina jin ka, kuma ina shirye da duk tambayar da za ka mani insha Allahu ba za a rasa amsar da za a baka ba. Sai dai ko ta yi ba daidai ba da ra'ayin mutane.
To Malam Dawi, kasancewa ka na shugaban tafiya, wace shawara za ka bai wa al'ummar da suke cikin wannan tafiya? Ko kuma wace shawara za ka bai wa al'ummar da suke a cikin Nijar wanda ba su ma shigo wannan tafiyar ba? Wace shawara za ka ba su akan su shigo wannan tafiya a yi da su?
Lallai kam wannan tahiya tamu tana da romo nan gaba in Allah ya yarda. Don suna cewa daɗewa suke tahiya ba a kai ga cin romanta ba. Amma wannan tahiya tamu insha Allahu in dai an ba mu goyon baya da yadda muka tsara, ba za a ɗauki lokaci mai tsaho ba za a kai ga cin romanta. Kuma romanta mene ne? Ya zama na cewa ƙungiyar da muka buɗe ta haɗakar mawaƙan Nijar tana da wasu reshishshika. To reshishshikan na namu menene reshe? Adadin yawan mutane yayi yawa a cikin wannan group. Ko yanzu mutanen da suke cikin group ɗin nan, inda kowanne daga cikinsu zai iya hutawa ya bayani, ya kawo wata shawara ko wani wannan, sun yi yawa a cikin group ɗin wannan. Amma menene? Da yake ba kowa yake samun dama ya hayo ba ya yi bayani, in wannan shi ɗaya ne wannan kuma yake hayowa. Wannan group shi yanzu kam tsarin da muka ɗora shi kai a kai daidai yake da muke buƙata, haka ne. Amma kuma wanda bai shigo wannan group ɗin ba, ina ba shi ƙarfin gwiwa sosai, kuma ina addu'an cewa Allah ya ɗaukaka wannan group tamu. Don wannan group tamu muna da niyoyi da yawa a cikinta, wanda duk wanda ya shigo cikin group ɗin nan tamu insha Allahu za mu fayyace mishi me muke nufi da wannan tahiya tamu. Wannan ci gaba ne muke so mu kawo a cikin wannan tahiya tamu kuma.
To alhamdulillah Malam Dawi, kasancewa lokacinmu ya rige da yayi, to duka duka masu sauraro a nan muka kawo ƙarshen wannan tambayoyin namu, sai kuma ku tare mu mako na gaba tare da wani haziki a cikin wannan tafiya tamu, wanda ba zan ce muku ga wane ne ba, amma insha Allahu za ku ji shi in lokaci ya yi. Saboda haka a madadin shugaban tafiya Malam Dawi, wanda muka zauna da shi muka tattauna, muke ce muku mu sake haɗewa da ku a mako na gaba tare da wani haziki wanda ba sai na ce muku wane ne ba. Insha Allahu a cikin wannan tafiya za a dinga yi duk ranar Lahadi, za a dinga fito da wani haziki a cikin wannan tafiya a yi masa tambayoyi. Ko da ya kasance shi mawaƙi ne ko ɗan fim ne, kai ko da ma ba ma mawaƙin ba ne, shi mai sha'awa ne ko mai son mawaƙin ne, insha Allahu duk za a zaƙulo sunan ɗaya daga cikin ma'abuta wannan tafiyar a sako shi a wannan zaure na tambayoyi, kuma za a yi masa tambaya, sai ya ba mu amsoshin tambayoyin da za a yi insha Allahu. Allah kuma ya tabbatar da wannan group namu, Allah ya sanya abin da muke nema mu same shi a cikin wannan tafiya, kuma Allah ya ƙara dawwamar da mu a cikin wannan tafiya. Allah ya raba mu da sharrin masu sharri, Allah ya raba mu da sharrin mahassada, Allah ya bunƙasar da wannan tafiya tamu. Da wannan nake cewa mu huta lafiya a daidai wannan lokaci.